Ya kamata da a ce dai farashin kayayyaki dai a ce
Ya ƙare ba?
Kuma dai masu kaga suna taimaka musu da samun sawa
To, ra'ayoyin al'ummar jihar Gombe kenan dangane da fara azumin watan Ramadan na wannan shekarar, wanda ya zo a daidai lokacin da duniya ke fama da annobar cutar coronavirus wacce ta addabi duniya. Lamarin da ya sanya hukumomi suka ba da umarnin rufe masallatai da kuma wasu wurare na harkokin kasuwanci. Za mu duba halin da al'ummar musulmai suka tsinci kansu a ciki a wannan lokaci, kuma ta ina ya kamata gwamnatoci da ma masu hannu da shuni za su taimaka wa al'umma, musamman marasa galihu. Waɗannan na daga cikin batutuwa da za mu tattauna a cikin shirin a Babbar Magana. Sunana Adamu Litongo da zan jagoranci shirin, kuma tare da ni akwai Sheikh Adamu Muhammad Dokoro, babban malami a wato babban limamin masallacin asibitin koyarwa na gwamnatin tarayya da ke Gombe. Allah gafarta malam, barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, Allah gafarta malam, shin menene azumin watan Ramadan?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salatu ala ashrafil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, azumi kamar yadda a lugar Larabci malamai suka yi ta'arifin shi, shine al-imsak, suka ce kamewa. Malaman lugha na Larabci da malaman istilahi na shari'ar Musulunci suna da ɗan bambance-bambance akan abin da ake kira definition na abubuwan ibada da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya shar'anta. Su a wajen malaman lugar Larabci suka ce as-sawmu huwa al-imsak, azumi shine kamewa. Wato kenan in dai zaka kame, baka taɓa komai ba, baka cutar da komai ba, baka yi wani abu ba, sunansa azumi a lugha. A wajen shari'ar Allah, abin da ake nufi da as-sawmu, suka ce riƙewa da kamewa ne daga ketowar alfijir har zuwa faɗuwar rana da niyyar bauta ma Allah, da kamewa daga barin cin abinci, kamewa daga barin sha'awa, da karewa daga barin sha, da kamewa daga dukkan abubuwan da suka shafi sha'awa. Sannan kuma ya gwamu da niyyar cewa bauta ma Allah kake, to a nan ne yake iya zamantowa azumi. Kaga a wajen shari'a za a iya cewa azumi baya zamantowa azumi sai in an kame daga ci, sai in an kame daga sha, sa'annan sai in an kame daga sha'awa ta farji ko ta wani abu daban da ya shafi wannan ɓangaren. Sannan kuma sai an ɗauko wannan ibadar tun daga ketowar alfijiri, kuma sai ta dire har zuwa faɗuwar rana, sannan ta haɗu da kamewa da harshenka daga wasu maganganu, sannan kuma ya zamanto hannayenka da idanuwanka da zuciyarka da duk abin da ka sani wanda Allah yake cewa haramun ne, domin idanu yana azumi, baki yana azumi, harshe yana azumi, ƙafa tana azumi, hannu yana azumi, zuciya tana yin azumi. Sai in sun haɗu sun dunƙule an musu niyyar cewa bauta ma Allah za a yi. Wannan shine azumi a wajen malaman shari'a, kamar yadda ka tambaya. Na'am.
To, menene ya kamata a ce mai azumi ya yi ko kuma zai riƙa yi?
Lallai abubuwan da ya kamata mai azumi ya yi suna da yawan gaske. Akwai wani ɗan rubutu haka da wani malami ya yi, yana kiransa wai jakar mai azumi. Wato kasan shi matafiyi yana tara tarkace iri daban-daban haka, dole zai samu guzuri na abin da zai ci abinci, wataƙila da shi da dabbar shi ko motar shi da ɗan kayan da zai canza a can. To shi bai malamin sai ya rubutu ya ambaci abubuwa sun kai guda 30 wanda duk in an buɗe jakar kowane mai azumi ya kamata a ce an same su. Malam Adamu, gaskiya lokaci zai yi mana ƙaranci akan mu ɗauko waɗannan abubuwa.
To, bu lissafa.
Amma bari mu ambaci wasu daga ciki abin da ya kamata mai azumi ya yi. Abu na farko ya ce kafin ka shiga watan azumin, in an ce an gan shi a daren, Yana da kyau ka tuba ma Allah kuma da niyyar cewa kai ba za ka sake wani zunubi ba. Domin Allah yana ganawa da mutane kuma yana son mutane, kuma ya ce har kwana 29 ko 30 duk wuni da daren duka Allah ya ce bai da abin da ya dame shi ya sha gabansa kamar ya taimaka mutane daga barin wuta. Don haka ya ce to duk wanda yake son ya ‘yantu daga wutan nan, to abin da ya kamata ya yi shi ne ya shiga Ramadan da tuba. Misali, wasu bayan Allah suna, Allah ya sauke, suna zinace-zinace, suna shaye-shaye, suna sace-sace, suna ɗauke-ɗauke, suna yin abubuwa munana, suna cin riba, suna faɗan baƙaƙen maganganu, suna faɗan maganganu ko cin naman mutane. Malam ya ce duk wannan sai ka yi bankwana da shi in ka zo shiga Ramadan. Ɗaya kenan daga cikin abin da yake cewa a jakarka a sabo yau baka zagi wani ba, yau baka ci mutuncin wani ba, yau baka danne hakkin wani ba, yau baka zalunci wani, wannan a same shi, to shine ka samu tuba cikakkiya. Na biyu ya ce dole ka tsarkake niyya. Wannan ibadar gwamnati ba ta biyan ta, ba wanda zai azumi ya jira gwamnati za ta biya shi lada ko kaɗan. Ba wanda zai azumi kuma ya yi tsammanin cewa a'a, yanzu mai gidanmu a shago zai biya ni. Ba wanda yake wannan. Ka yi kyakkyawar niyya cewa Allah ne kaɗai zai biya. To yanzu nan ka'idoji ne a cikin wannan studio ɗin naku wanda in ba mu bi su ba watan mutane ba za su iya jin mu ba in mun ce za mu yi duk abin da muka ga dama. To sai ba da misali da cewa duk wanda yake son ladan Allah a azumi, to sai ya yi wa Allah kyakkyawar niyya kuma sai ya bi dokoki, domin la tanalu ma inda Allah illa bi ta'atihi, ba za ka taɓa samun abin da ke gurin Allah ba sai ka masa da'a. Don haka dole ya zamanto cewa mai azumi ya sani wannan niyyar da zai kulla, to lalle ya yi ta dan Allah, kuma ya yi azumin dan Allah, kuma ya bi dokokin Allah, domin ba mai biya, gwamnati ba ta biyan azumi, mai gidanka Alhaji baya biyan azumi, to waye zai biya ka? Shine Allah. To yanzu azumin da zaka yi ce application ne, don ko Allah ya karɓi wannan application din ko kuma ya reject zai faru. Saboda haka lokacin da ka aika application din ya zama duk ka'ida da ake buƙata. Yanzu ka ga misali in an zo da form, za a ce akwai date of birth, akwai wane ne, akwai wane ne, akwai me kake yi, akwai yawa, sannan me kake so. To duk ibadar ya rataya ta aka cewa application ake tura ma Allah, kuma zai je gurin Allah, kuma Allah din zai kalli application ɗinka da niyyarka da komai. So wannan abun tsoro ne wanda kenan ashe wannan azumin ba kawai yayi ba ne, ba kuma kawai a'a abu ne wanda za a zo shikenan azumi ya zo ga a'a, sai ka koma ka bi ka'idoji na Ubangiji don sai baka wannan lada. Wannan kenan na biyu. Na uku daga cikin abin da ake so shine akwai sallar tarawih. Wannan akwai abin bakin ciki a wannan gabar. Abin bakin ciki shine yadda muka samu kanmu daga jin ra'ayoyin masu saurare da suke ta maganganu, domin abin da yake cikin sallar tarawih abu ɗaya zan ambata, sauran ba zan ambace su ba don babu lokaci. Manzon Allah ya ce duk wanda ya tsaya ya yi tarawih raka'a 10 da liman, ya yi shafa'i, ya yi wuturi da liman, wala ba zai koma gidansa ba sai Allah ya masa gafara. Kaga wannan kusan yanzu za a iya cewa dai a masallatai kam an samu matsala. Amma kuma tunda shi musulmin da zai sallah, ai ba shi ya hana kansa sallah ba, hana shi ake ko? Saboda kaga kenan ba maganar cewa wai zai rasa wannan ladan. Yayi tarawihinsa a gida, ya shafa'i da wuturi, yana da iyalai ya ja su, muna da tsammanin Allah zai bashi, domin abin da aka tilasta maka shi baka da laifi a kansa. Ya kamata al'umma ta fahimci wannan. Yawa yanzu dan baka ban fito masallaci ba, tsare ni aka yi, watakila za a kama ni in na fito, mai yiwa za a mun barazana. To ba ni da laifi ko na misƙala zarratin in na yi sallata a gida shikenan. Kamar yadda wato Muhsin Abbad, wani malami a Madina, shekararsa 80 da wani abu, ya sake wata fatawa, ana tambayarsa ana cewa hal tasqutu sala, ya ce sallah za ta faɗi saboda an rufe harami, saboda an, ya ce as-salatu la tasqut, ya ce sallah ba za ta faɗi ba. Yace illa idza kana ighlaqul masajid min nahiyati al-hukuma, min qibal al-hukuma. Yace idan rufe masallaci daga hukuma ya taso, to ya ce ba yadda na iya, ana usalli fi baiti ma auladi wa zawjati.
Ya ce sai dai sallah a ɗaki a gidana tare da 'ya'yana da kuma matana. Wannan shine abin da zan yi. Ni wannan fatawar ita ne ta mutu. Yawa, tun da shi ya ce sallah dai bata faɗi ba, kuma bata faɗi ba, tana nan. Yawa, amma idan daga nahiyar hukuma ne, dangane da hukuma ta rufe masallaci saboda ta fi ƙarfin kowa, kuma hakan ta yi, ya ce to zai yi sallah a ɗakinsa. Ni ma yanzu haka ne abin da ya same ni, kuma shi ne abin da ya same ka, kuma shi ne abin da ya sami komai. Saura kuma ya rage ma ita hukuma da saura da irin dalilanta da za ta ba mu Ubangiji sun gamsu. Wannan duka nasu ne, mu ba namu ba ne. Amma dai mun haƙura kuma mun zauna kai, kuma muna fata Allah ya taƙaita wannan abu. Wannan shine tarawihi kenan. Na huɗu, abin da ake so mai azumi ya samu shine tilawatul Qur'an, wato yawan karatun Alqur'ani. Ka yawaita karatun Alqur'ani. Har ma lokacin da aka ce ma'aikata level 1 zuwa 12 su zauna a gida, na yi wani abu na sake shi a abin nan kafar duniya, za mu iya cewa. Na ce to an ce ka zauna, da watakila awa 4 kake fita kai sallah, ai kai aikin gwamnati, za ka fito ƙarfe 8, watakila ka kai har ƙarfe 3 sannan ka tashi. To yanzu an ce ka zauna a gida, to ba WhatsApp ya kamata ka zo ka hau kai ta yin zane rubutun abin da kai ta kallon waya ba. Abin da ya kamata kai ba kenan, khususan a wannan lokacin ya kamata mu amfana da karanta Alkur'ani. Kuma Alkur'anin nan, malam, duk wanda ya iya dan abin nan ɗin shi, yana dan sanin karatun yadda yake, ya dan bautu a ciki, to wataƙila duk inda ya samu kwana 4 ko 5 zai iya sauke Alkur'ani. Akwai gudumawa da Allah zai bayar da kyauta, wato wanda ta kai kwatankwacin miliyan 2 da wani abu, ba naira ba ce. Yau kada Ba kuma dala ba ce, amma Allah zai baka miliyan 2 da kusan 700 da wani abu, shine na daraja na lada.
Kuma ba dala.
Wannan za a maka su in ka sauke Alkur'ani ko baka sauke ba. Shi Qur'ani an kamanta shi da kamar ruwan sama. Wai ruwan sama in ya sauko, na ƙarshe da yake zuwa shi da ya fi albarka, ko na farko da ya fara sauka, ko kuma na tsakiya? To sai aka ce a mubarakun, kawai ruwan sama duk mai albarka ne. To haka Alkur'ani yake. Wataƙila ka haddace daga sabbi zuwa nasi yi kake iya karanta, kai ta yi. Wataƙila wani duk zai iya karantawa gaba ɗaya, kai ta yi. A cikin karatun Alkur'ani shine babbar fa'ida da manzo Allah ya ce mai azumi zai samu ranar tashin alkiyama. Ka san akwai cuku-cuku, akwai ciwa-ciwa. Muna da ciwa-ciwa, muna da cuku-cuku a cikin rayuwarmu. Wani a kasuwarsa yake ciwa-ciwa, wani a ofis ɗinsa yake ciwa-ciwa, wani a wurin aikinsa yana lebura yake ciwa-ciwa. To in har ya yadda ya ɗauki Alkur'ani a wannan Ramadan ɗin ya yi ta karanta shi, Allah zai tsayar da shi ya nuna masa ciwa-ciwar da ya yi. Ci kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza. Saboda haka ga 'yan sanda na prosecutor kenan a lahira kenan. Prosecutor ya gabatar da kai ga abin da kai, to za a saka a kurkuku. Waye zai belin ka? Ba wanda zai yi belin ka. Manzon Allah ba zai belin ka ba a wannan lokacin. Wadda manzon Allah ya ambata zai yi belin sa shine mai karatun Alkur'ani. Jama'a, kada a bar wannan gabar a yi wasa da ita. Qur'ani zai zo gaban Allah ya tsaya ya ce, ya Allah, na hana shi bacci da daddare, yana ta sallah yana karatu, ina roƙonka Ubangiji ka bani shi mu tafi gidan aljanna. Shi ne zai cece su biyu suke tsayawa, da azumi da Alƙur'ani. Alƙur'ani zai ce na sada shi sha'awa, ga matar shi amma ba zai yi ba, ga abubuwan da yake so ya yi na harshe ba zai yi ba, duk na hana shi, na kange shi, na hana shi duk abin da yake da sha'awa, ka ba mu cetonsa. Biyun nan za su karɓe ka a gurin Allah. Wannan kenan. Banda wannan, abu na biyar ko na shida wanda ake son mai azumi ya yi shi ne ciyaswa. Wata rana manzo Allah ya tsaya yana huɗuba, yana magana, yana cewa ɗayan ku zai kasa zuwa wani guri sai ya ambata cewa ya je ya dawo da raƙuminsa, ya samu kaza, ya samu kaza, ya samu kaza. Marasa raƙuma suka ce babu yadda za su yi. Sai manzon Allah ya ce duk wanda ya ciyar da mai azumi zai samu ladan mai azumi. Malam Adamu, yanzu idan Allah ya kore maka dukiya, wannan babin masu kuɗi nake son su shigo da gwamnati.
Kuma za mu zo mu buɗe abun ma in muka je gaba ta ƙarshe. Amma ina so mu je, ala shiga fata malam, mu je ga wannan gaba, musamman ma me ya kamata ko kuma me ya kamata shi mai azumi ya ƙauracewa.
Mai azumi abin da ya kamata ya ƙaurace ba suna da yawa.
Daga ciki ya ƙaurace ma aikin sabo, dukkan nau'o'in aikin sabo ya ƙaurace musu. Wannan ko ya shafi kalmar alfasha, ya shafi zinace-zinace, ya shafi zage-zage, ya shafi giba, ya shafi annamimanci. Domin akwai waɗanda manzon Allah ya ce rubba sa'imin, da yawa masu azumi ba su da rabo a cikin azuminsu sai ƙishirwa da yunwa. Wato Ibn al-Hajar al-Asqalani da ya zo ɗauki wannan hadisi ya ce to kenan su ne mutanen da suke sake harshe su faɗi abin da suka ga dama na annamimanci, na gibar mutane, na zagin mutane, na wane ne, za ga mutane kamar ba azumi suke. So waɗannan duka ya ce ana jin tsoron fa za su sha yunwar banza kuma za su sha ishirun banza, ba za a karɓa ba. Rubba sa'imin, da yawa masu azumi ba abin da ke tare da su sai yunwa sai ishirwa, amma babu lada a ciki. Sannan ido ana son ya kiyaye daga kallon abin da bai dace ba. Sannan harshe ana buƙatar ya kiyaye daga faɗin abin da bai dace ba. Sannan hannu ana da buƙatar ya ƙaurace daga taɓa abin da Allah bai yarda masa ya taɓa ba. Sannan ƙafa ana buƙatar kada ta taka ta je gurin da Allah bai ce a je ba da wannan ƙafar. Domin Ubangiji ya haɗa waɗannan gabbai akan cewa za su yi shaida akan ranar tashin alƙiyama. Saboda Alƙur'ani yana cewa inna sam'a wal basara wal fu'ada kullun ula'ika kana anhu mas'ula. Wato da ji da gani da zuciya da take tunani dukan su za a tambaya. Sa'annan a wani guri kuma Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce al-yawma nakhtimu ala afwahihim, yau za mu rufe bakunan su, kuma wa tukallimuna aydihim, hannunsu ne za ta yi mana magana, wa arjuluhum, da kuma kafafunsu, bima kanu yaksibun. Wani wurin kuma Allah cewa yawma tashhadu alaihim alsinatuhum, ranar da harshen su ne zai yi shaida a kansu. Kai bar ma wannan karewa, Ubangiji ya ce ranar idan ta zo, banda waɗannan da muka ambata, fatar jiki, Malam Adamu, fatar da ta rufe namanka, billahi lazi ita za ta yi magana. Har ma mutum zai yi tambaya a gaban Allah ya ce wa qala li juludihim lima shahidtum alaina, zai gaya wa fatar jikinsa, ke me yasa kika ba da shaida a kaina, me yasa? Fatar za ta ce masa qalu antaqana Allahu allazi antaqa kulla shay, wanda ya sa komai yana magana shine Allah, mu ma shi ya sa mu a yau muka yi magana. Saboda haka za su ba da bayani. Da haka duk wani mai azumi muna kira, musamman a wannan lokacin surutai za su yi ta yawa, ba sallar tarawih, corona.
Musamman ma daidai lokacin da ake zaman gida.
Ka gane, ana zaman gida. To surutan mutane, wallahi abin da nake jin tsoro, Malam Adamu, shi ne za a gama azumi, wallahi wasu asarar azumin za su yi, saboda maganganun su ba za su iya tsayar musu da azumin su ba. Don haka ina jan hankalin mutane a nan cewa yawan magana ba naka ba ne. Akwai wani abu da manzo Allah ya yi abu na ɗinsa, idan mutum ya maka laifi, in ka cika zaginsa, kai kullum zaginsa kake, za a wuce laifin da ya maka kuma sai ka yi balance. Wani ya yi sata, sata ya yi, sai wanda aka yi masatan ya yi ta la'ana, ya yi ta tsine wa ɓarawo. Manzo Allah ya ce masa, kai, in an je lahira abin da ka tsine masa ya fi ƙarfin ragonka da ya sata. Saboda haka za a biya ka kuɗin ragonka, amma za ka yi masa balance.
Akwai ciko.
Akwai ciko da za ka masa, kuma kaga shi ya sata. Shi yasa wani sahabi da ya samu wannan sai ya tsorita. Raƙumin sai yake hawa kullum ya zo Makka ya yi umra da Ramadan, sai aka sace raƙumin. Da aka sace raƙumin, sai jama'ar anguwa suka taru, ka yi masa kaza, ka yi masa kaza, ka yi masa kaza. Ya ce a'a. Ka yi masa mummunar addu'a, ka yi irin dai abin da ka sani cewa haka kawai wani in ya zo yanzu ba shi aka yi masata ba, sai ya tsine wa ɓarawo, kai kuma akan me?
Kuma ya zo jaje ne.
Eh, kai kuma akan me? Yanzu in an tsaye da kai a gaban Allah aka ce to ɓarawon nan da ka tsine wa me ya ɗauka maka, me zaka faɗa? Baka da abin da zaka faɗa. So kama bakinka shine ya kamata. Suka matsa masa, sai ya ɗaga hannu zai yi addu'a. Ya ɗaga hannu zai yi addu'a, bayan ya yi wa Annabi salati, ya yi wa Allah kirari, zai yi addu'a. Sai in na yi addu'a ku ce amin. Sai ya ce, ya Allah, ɓarawon da ya ɗauke Raƙumina da nake zuwa in yi umra don bauta maka, idan talauci da ya sa shi ya ɗauki raƙumin nan yana son ya samu kuɗi, Allah ka azurta shi duk inda yake. Kaga addu'ar ba yadda suke so a yi addu'ar ba.
Na'am.
Yawa. Sai ya sake cewa, ya ce, ya Allah, in kuma ya saci raƙumin nan ne kawai don ya raba ni da shi, baya so ya ganni da shi, haka kawai ya sa ya zo ya saci raƙumin, Allah ka gafarta masa. To yanzu Malam Adamu, saboda Allah, akan wannan babin ya za mu kalli kanmu? Wannan fa barna aka masa kuma laifi aka yi masa, amma yanzu watakila wani yadda yake tsine ma wani bai masa komai ba ma tukunna, kuma zai shigo Ramadan da wannan tsinuwar. Ba daidai ba ne al'umma ta kama bakinta. Shi yasa annabi ya ce, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Ya faɗi alheri ko ya shiru. Wannan shine abin da ake so, zuciya ta yi azumi, idanu ya yi azumi, harshe ya yi azumi, kafafuwanka su yi azumi, gabanka da zuciyarka duk su yi azumi, sai Allah ya ce na maka gafara, za ka tafi aljanna. Abin da ya kamata mutane su ɗauka kenan. Na'am.
To Allah gafarta malam, ba mu je ga gaba na biyu ko kuma ta uku. Wannan gabar za mu ɗauki wannan batu na cutar corona, duba da halin da ake ciki na rayuwa hannu baka hannu ƙwarya. Me ya kamata a ce gwamnatoci sun yi da ma masu hannu da shuni domin taimaka al'umma, musamman a daidai wannan lokaci da ake azumi?
Babu shakka wannan tambayar ta dace a yi ta kuma saboda halin da al'umma suke ciki. Al'ummar nan abin tausayi ne. Yanzu jiya da magariba ta yi, ni na yi azumi irin na Alhamis da Litinin da ake yi, da manzo Allah ya ce a yi. To sai na zauna ina ta sauraron mai kiran sallah. Sai da na leƙo sai na ga gari ya yi duhu ba. Ja. To kaga tukunna wannan, ni yanzu da nake ɗauke da wannan abun ya sa ma tukunna na ɗan makaro. To ina ga wanda watakila shi bai ma saba yin wannan ba, yanzu azumin ya zo masa. Sannan kuma ga yanayi da aka samu kai. A wannan yanayin Allah yana son masu kuɗi su shigo su taimaka tsakani da Allah. Kuma Allah yana son kowane mai kuɗi ya bada iya abin da yake jin zai iya yi a mutanen anguwarsa, a mutanen tsukinsa. Mutane su yi wannan kafin mu zo kan gwamnati. Mutane su yi wannan saboda dama manzo Allah cewa man fattara sa'iman, wanda ya ciyar da mai azumi yana da ladan mai azumi. Kaga malam, za ka iya samun azumin ka ɗaya talkai, amma ka ba wa mutum 10 kayan buɗe baki. To kana da azumi 11 na mutum 11 kake da shi saboda darajar lada. Sannan alƙawarin Ubangiji kuma da wa ma anfaqtum min shay'in, duk abin da kuka ciyar, min shay'in, ko min ƙarancin sa, yukhlifuhu, Allah ya ce zan mayar da gurbin sa. Abin fa da ka ciyar ne za a mayar maka da gurbin sa kuma a ajiye maka lada. Za mu ɗauka yanzu ka ba da ₦100, naira ɗarin ka za ta dawo, sannan kana da ladan ₦100 a lahira. Ai Allah ya ba wa masu kuɗi dama yanzu su samu aljanna, sai dai in sun ki. Inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum aljanna. Allah ya ce na saya ga masu imani waɗanda Allah ya musu wani abu na kuɗi, wallahi zan sayar musu da aljanna a cikin wannan watan. Sayarwa zan mu za su saya saboda abin da za su ciyar na tsakanin su da Allah. To kuma kai talaka, kai ma ba a ƙyale ka ba. Shi yasa manzon Allah ya ce ittaqun nar walau bi shaqqi tamra, ku ji tsoron wuta ko da tsagin dubino ne. Dubinon da ka mallaka guda ɗaya zaka iya tsagawa ka ci rabi ka babu wani rabi. Saboda wannan shine abin da kai kuma wallahi akan wannan tsagin dubinon Allah zai iya tsare ka daga wutar jahannama. Talaka, kar ka rena kanka. Kada ka rena kanka ka ce baka da shi, kai kawai kullum a baka. Amma muna kira ga masu hali, hannu baka hannu ƙwarya, waɗanda ake anguwanni a irin wannan halin, to dole a ciyar. Kiran mu ga gwamnati, tunda ka ce akwai gwamnatoci, su kan gwamnatoci ai suna da kuɗi. Maganar su zo su ce mana ba su da kuɗi a da gangan ne, ba za mu yarda da wannan.
Kuma duba ma da
Suna da kuɗi, ai ba su daina ciye-ciyen su ba, ba su daina abin da suke yi ba. Maganar ba su da kuɗi ma ni ina ganin kawai bata ma taso ba. To amma tsoron da nake jiye musu shi ne kada su siyasantar da wannan harkar, kada kuma a mayar da mu talakawa a sayar da mu, kada a tsare mu a gidaje kuma a sayar da mu.
Billahi lazi babu gwamnan da zai tsaya a gaban Allah da sunan shi gwamna ne. Babu soja da zai je gaban Allah a matsayin janar ko kaftin, babu shi. Babu wani wanda duk za a ce shi ne, ba ma malami da zai je tsaya gaban Allah ya ce shi ma malami, Allah mu malamai ne. A babu wannan wallahi. Kowa illa atir rahmani abadan, za ka zo ne a matsayinka na bawa. So gwamnatoci da suka sa irin waɗannan dokoki dole su samar da abinci. Maganar dole ne, dole ne. Sayyidina Umar ba shi da arzikin da ake da shi a yanzu, ya zama shugaban ƙasa, ya kalli baitul mali ya ce akwai kuɗi, an samu photo hat na yaƙoƙiya da aka samu ganima, aka zo aka zuba a baitul mali. Sai ya rubuta ma Sa'ad ibn Abi Waqqas. Sa'ad ibn Abi Waqqas gwamna ne a Kufa. Ya ce Sa'ad ibn Abi Waqqas, a baitul mali akwai kuɗi, ina gaya maka gwamna, ina son matasa da ba su da aure kar a yi zina, ƙasar mu kada mu sa mata zina don za ta dawo talauci. Ka rubuto mun sunayensu a zo a yi a musu aure. Aka rubuto sunaye aka kawo. Aka sake turawa aka ce Sa'ad ya rubuto talakawa, ya rubuto sunayen talakawa da suke buƙatar taimakon gwamnati. Billahi lazi da aka zo ya tara cabinet ɗin gwamnati, shi Sa'ad a jiharsa ta Kufa, aka zo aka fara, sai aka taru, to sunan wa za a fara sawa wanda ya fi kowa talauci don buƙatar ta zamanto wanda ka san Allah cewa innama sadaqatu lil fuqara. To sunan wa za a fara sawa don ya zamanto shine first, ya fi kowa buƙata? Sai aka samu Sa'ad ibn Abi Waqqas gwamnan shine ya fi kowa talauci don bai da abincin wuninsa. To sai aka sa sunansa a sama. Haka aka taho da Sayyidina Umar ya ce dama abin da nake tsammani kenan. Haka aka ba su abinci. Kai, akwai wata mata ma ta haifu, mijinta bai da ƙarfi, yaronta yana kuka, Sayyidina Umar ya ce a mata boja. To balle kai yanzu akwai billions, kana gwamna, kana akwai billions, da wannan kuɗin ka fito ka ce mutane baka da kuɗi, a yi maganar banza ne. Sa'an nan ka killace mutane baka kawo musu taimako ba, to ina jin tsoron za ka shiga hadisin mai kuliya. Wataƙila me hadisin mai kuliya? Hadisin mai kuliya shine zuwa aka yi aka samu manzon Allah aka ce ya Rasulallah, ga wata mata ta tsare kuliya a gida, bata kawo mata abinci ba, bata sake ta ta ci abinci a ƙwarin ƙasa ba, har kuliyar nan ta mutu. Ta tsare ta, bata kawo mata abinci ba, bata kuma sake ta ta samu abinci a ƙwarin ƙasa ta ci ta ƙoshi ba kuliyar, har sai da ta mutu. Ya Rasulallah, me hukuncin wannan mata? Manzo Allah ya ce hiya finnar, tana wuta. To ina jin tsoron mutanen nan da aka kange su, maganar wai sai an a ba su gudumawar gaggawa, duk wanda aka sani, su talakawa da jami'an gwamnati su yi tsakaninsu da Allah. In ka san baka da shi to baka da shi, amma in kana da shi kar kai munafurci. Kuma jami'in gwamnati da za a dora, billahi allazi manzon Allah cewa manista amalna, wanda duk muka sa shi aiki a baka wannan taimakon gwamnati ta bayar ka raba wa mutane, manzon Allah ya ce wanda ya ɓoye allura makhit wa katamal makhit, ya ɓoye allura kwatankwacin allura, ya'ti biha yawmal qiyama, wallahi zai zo da ita a kan ranar tashin alkiyama. Wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawmal qiyama, wanda duk ya gulul zai zo da abin da saboda haka dole ne. Sannan kuma wani abu kuma da zai yi wa gwamnati farin ciki in har ta taimaki talaka, ina jin nan kuma za ta shiga hadisin mai kare. Na jan mu yi hadisin mai kuliya. To hadisin mai kare shi ne karuwa ce daga cikin karuwan Bani Isra'ila, ba ta da aiki sai zina. Wata rana ta fito daga zinace zinacenta, ruwa ya dame ta, ta zo bakin rijiya sai ta ga kare yana lallaki yana neman ina zai samu ruwa. Ta sha ruwan ta ƙoshi. Wata ruwa ta ce kuffi ta sa, wata ruwa ta ce kallabinta ne ta zura a rijiya ya jiƙa, ta ɗauko shi sai tana matsawa karen yana lasa har karen ya sha ya ƙoshi. Ka dubi dabbar da aka shayar mala Adamu, kare ba a cinsa, Hasali ma kuɗinsa haramun ne, ƙazamar dabba ce. Sannan ka dubi matar da ta yi aikin, karuwa ce, zina take, duk abin da take na zina ne. To amma saboda ta ji tausayin rai, kuma ran na kare, da ta yi wannan aikin alherin, Allah ya ce na yafe ma wannan karuwar komai da komai, za ta shiga aljanna. To kaga ashe idan gwamnati za ta tsaya ta taimaki talakawanta, ta yi tsakani da Allah, za ta shiga cikin waɗanda Allah zai musu rahama. Amma idan ta cutar da talaka, to babu shakka za ta shiga cikin waɗanda Allah zai musu azaba. Saboda haka a nan kiranmu ga gwamnati shine waɗannan bayin Allah da aka tsare su, ko a jihar nan ko a wata jiha ko a ina ne ma, dole ne a sama musu da abinci. Ina da waɗanda nake magana da su daga Egypt misali, na tambaye su na ce wani hali kuke ciki? Suka ce mun an ɗauke musu kuɗin ruwa, an ɗauke musu kuɗin wutar lantarki, an saukar da farashin magani ƙasa, kayan abinci an ce ba za a ɗaga shi ba. Duk mutumin da yake kasuwa aka same shi ya ɗaga kasuwa, za a kulle shi kuma za a kulle shagonsa. Wannan abin da aka musu. Na yi magana da wani likita a Amerika, ya ce min abinci ana rabawa a boot, a boot ɗin motan ka za a zo a buɗe, ka zo ka tsaya sai a buɗe a sa maka abinci ka tafi da shi.
Ba ma sai mutum ya je ya yi layi ba.
A'a, ba sai ka yi layi ba. Waɗannan duka ana yi. Akwai wani wanda yake can wata ƙasa, ɗan jarida ne irin, amma ya ba mu labarin cewa ana bashi duk wata, ana bashi ko dala 700 ne dan an tsare su a gida.
Kuma ba ɗan ƙasar ba ne.
Ba ma ɗan ƙasar ba ne. To dole gwamnatoci yanzu ake maganar su yi maganin matsalar da ake ciki. Ba matsala ce wanda za a zo ana ta terere, ana kaza ana kaza. Ai mutane suna cikin wahala. Yanzu an ce ka sa kwamiti ne ko wani wane ne, yaushe suka gama, yaushe suka ba da report? Yunwa tana jiran waɗannan talakawa sai an gama, sai an tantance su, sai an yi report, sai an yi wane ne, sai an yi wane. Yunwa za ta jira su? Bala da yunwa za ta jira waɗannan mutanen? To ya kamata a musu tallafin gaggawa. Ai da kafin ka killace mutane ya kamata ka tanadi abin da za ka musu. Domin yanzu in ka killace babu, duk da dai cewa yanzu ana walwala, kowa zai ƙoƙari ya samu, kuma muna fatar kar a kai lokacin da za a ce an rufe jihar gaba ɗaya. Domin ni abin da nake da tsammani ma shine insha Allah da addu'o'in da za mu yi cikin wannan azumin da lokuta da za a yi amfani da su cikin dare, ba na jin wannan abin zai yi tsawo ni a tunanina, don kullum mu yi ma Allah zato mai kyau. Shi Allah cewa ana inda zanni abdi, ina nan a inda bawa na yake zato na. Dan haka muna da tsammanin Allah zai kwaranye corona kuma zai kawar da wannan matsalar. Allah Ubangiji ya taimake mu, amma gwamnatoci su tabbata suna da babban haƙƙi, babban nauyi wajen taimaka ma waɗanda suka shiga cikin wannan hali na killacewa.
To Allah gafarta malam, wani nasiha za ka yi ga su misali wanda za a baiwa amanar raba kayayyakin, duba da cewa kayayyakin sun kai ga mabukata wanda aka yi domin su, ganin yadda ake samun matsala a baya in an ba da kayayyakin kawai sai dai a raba tsakanin jami'an gwamnati ko kuma wasu masu hannu da shuni ko kuma wasu waɗanda ake gani suna da ido da kwalli a cikin al'umma?
Eh to ai na riga na faɗa, manista amalnahu, wanda muka bashi aiki, ai su kwamitin gwamnati ne ta ba su aiki su je su yi, kuma na tabbata ba za ta sa su aiki ba sai ta tanada musu nasu kaso ko allowance da za a musu. Dole ne sai an musu wannan. Duk wanda ya ɗauki kwabo ko kwanon masara, kai ko ƙwaya ce, don ƙwayar masara ai ina ga tafi allura girma ko? To manzon Allah cewa wa katama makhitan, ya ɓoye allura kwatankwacin allura, ya ci biha yawmal qiyama, zai zo da ita ranar tashin alƙiyama. Dan haka kwamitin da chairman da members da duk waɗanda aka sa, billahi lazi ba su da right su ɗauki wani abu su karkatar da shi inda bai kamata, sai inda aka ce su. Kuma wallahi wanda ya amfana banda allowance ɗinsa ya ɓoye kwabo, billahi lazi sai ya zo da shi ranar tashin alkiyama. Ka rubuta wannan ka ajiye, in Allah sa zaka tafi da diyarin ka lahira misali, in an je zaka buɗe shi kuma wallahi zaka ga za su zo da shi. Billahi lazi ni abin da mai imani, wallahi duk wanda cikin wannan kwamitin ya ɗauki wani abu ya amfani da shi ba yadda aka ce a yi ba, ya ɓoye ya amfana, ya amfanar da kansa ko wani abu, wallahi zai zo da shi, kuma ko da naira 1 ce. Manzon Allah ne ya faɗa, Ya'ti biha yawmal qiyamah. Alqur'ani kuma ya ce wa man yaghlul, wanda ya ɓoye wani abu, ya gulul, ya zalunci al'umma bayan an ɗora masa amana, ya'ti bima ghalla yawmal qiyamah, zai zo da abin da ya ɓoye din ranar tashin alkiyama. Saboda haka nasihar mu gare su shine da aje ana tone-tone a lahira, gara ka tsaya ka yi adalci, ka rasa ko kobo, ka haƙura da haƙƙin da aka baka, ka tsira da mutuncinka, ka tsira da addininka, ka tsira a gaban Allah, ka tsira kuma a ranar tashin alkiyama. Wannan shi ne nasihar da muke musu. Duk wanda ya kuskure ya ci wannan abun a hanyar da bata dace ba, ko waɗanda za a ce a kwamiti ne na 'yan takwana akan wannan na wane ne corona, ba ma kwamitin tallafin ba, duk wanda aka bashi wani kuɗi ya je ya sarrafa shi ba ta yadda ya kamata ba, billahi lazi muna rantse maka da Allah, ni ba kafara, na yadda da Allah, na yadda da abin da manzon Allah ya faɗa. Ko ka je ka haɗa baki da wani za a baka percentage, don duk za a iya. Wataƙila ka je sayan kayan ma da za a yi wannan aikin corona ɗin, ka haɗa baki da wani ya baka rasit ɗin ƙarya, ka cire percentage ɗinka, duk sai ka zo da su ranar tashin alkiyama. Yadda mai shago ya ba da record, billahi lazi haka mala'ika zai ba da record, domin ya ce haza ma ladayya atid, Allah ka haɗa ni da shi mu yi aiki a duniya, duk abin da ya yi in ba da bayani. Mala'ika kenan. To zai zo ya gabatar da kai a gaban Allah ya ce wannan shi ne abin da ga ka gashi ya Allah. Saboda haka a ji tsoron wannan ranar. Idan mutum yana ganin kamar yaudara ce tashin alkiyama ba za ta zo ba, to ya daina yaudarar kansa. Ai yanzu ba wanda yake tsammanin bara, yanzu muna azumin bara, ba wanda yake tunanin corona za ta zo. To yanzu corona ta zo ta tsayar da kowa, kuma ta nuna ma kowa gazawarsa a duniya. Yan technology, yan kimiyya, yan likita, yan masu ilimi, yan wane ne, yan wane ne, duk billahi lazi corona ta tsaye da su. Kuma matsalar ma an ce cutar ba a ganin ta da idanu, ko su likitocin ba sa iya ganin ta da idanu, ko suna ganin ta? Ka tambaya mana su, wataƙila su suna iya ganin, su ma karan kansu ba sa iya ganin ta. Yanzu Allah ya yi maganin kowa, kowa duk duniya Allah ya nuna mata cewa ni ne Allah. Billahi lazi, da wanda dama ya sani yana bauta min, da wanda ya kafirce min, kowa ya san aljanna akwai Allah. To wanda ya wannan ne zai kasa zuwa da tashin alkiyama, yayi abin da baka ganin sa ya sa maka azaba da shi, balle abin da kuɗi ana kallon su, ka yi coge, ka yi zare, ka ɓoye, ka ce za ka tsira, yaudarar kanka kake wallahi. Saboda haka da yan kwamiti da yan wane ne da duk da gwamnatin da duk wanda ka sani ya tsaya, Ko ma waye ya tsaya yi tsakaninsa da Allah.
Talakawan ma.
Idan baka yi tsakaninka da Allah ba, kana da matsala.
To mai sauraro, idan yanzu ka kama mu, kana tare da gidan rediyon Vision FM da ke kan mita 92.7, kuma muna nan ne a cikin shirin Babbar Magana, inda muke tattaunawa dangane da fara azumin watan Ramadan wanda aka fara a yau Juma'a. Kuma muna tare da Sheikh Adamu Muhammad Dokoro, babban limamin masallacin asibitin koyarwa na gwamnatin tarayya da ke garin Gombe. Sunana Adamu Ali Tango da nake jagorantar shirin, kuma yanzu za mu je hutun takaitaccen lokaci, da kuma zarar mun dawo za mu ba ku dama domin ku shigo kuma mu tattauna tare da ku a cikin shirin na Babbar Magana.
Ramadana ka ji watan alfarma.
Lalle mun tafi.